Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu live. Za mu have a special episode na shiri mai suna Me ke faruwa a duniya. Za mu tafi mu yi zancen Ukraine da kuma Russia. Wannan fadan da ake yi wurin Russia ta shiga da sojoji cikin Ukraine tana yakansu. Me suke buƙata? Vladimir Putin me yake buƙata? Me kai shi wurin nan? Za mu shiga cikin wannan tarihin conflict nan, mu ba da kuma current update. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Don inda kuke sauraron mu, an kame shirinmu na jiya, na shekaran jiya, ku log on kan wannan site ku access resources nan. Russia, from all indication, suna so su topple government daga Ukraine. Western nations su kuma sun take wani message da yake historic. Let's go mu have wannan update right now. Awesome, duk da kuke sauraron mu a wannan lokacin Qibla FM, suna na Fuadu Umar. Russia, kamar da kuka sani, tun ranar Thursday da ya wuce, tun ranar Thursday, Alhamisin da ya wuce, sun shiga da sojoji, hundreds of thousands of sojoji waɗanda yake sun building shi wato around Ukraine, sun invade wannan ƙasar nan. Ina ce kusan wato wata 2, 3 ke ga United States of America suka fara cewa da kuma NATO suka ce sun gan alama Presidentin Russia Vladimir Putin yana da niyyar ya shiga cikin Ukraine ya je kawo tashin hankali. To wannan lokacin shi Putin shi ya ce ba haka nan ba ne, ba niyyar shi kenan ba, amma dai ya ajiye su wannan wurin ne domin su da Belarus, wani garin da ke kusa da shi, su yi wato wasu drills, amma wai bai da niyya ya shiga cikin Ukraine. United States of America, President Joe Biden da NATO suka ce ba haka nan ba ne, yana da niyya ya shiga Ukraine kuma ya je kawo tashin hankali wurin nan. To at the end of the day, gaskiya ranar Thursday she Putin ya zo ya fito ya ce ya ba sojojin shi dama su shiga cikin Ukraine su je su wato invade wannan kasa. Dalilin da yake bayar suna da yawa. Wasu dalilan ya ce wai akwai mutanen Russian da suke cikin Ukraine wanda ba musu adalci, in ji shi. Kamar yadda muka duba shekaru baya, ya ba da the same excuse ya shiga cikin Georgia. In ji Western nation suka ce wai wannan mutumin ga yana so ya disturb peace in duniya ne. Shi kuma ce a'a, an ba an masa ma Russia ne, an masa mata domin an zo da sojoji, an zo an zuba inda bakin kofanta yake, ba su da peace. Za mu shiga mu duba kan maps nan, mu yi bayani me Putin ke nema. In ya ce an masa ma Russia, me yake mean? Nan shi ya ce an masa musu ne. Mu duba kan screens wanda kuke saurara mun Qibla FM, mu je kan map nan. Yanzu kuna kallon Putin, Putin muke kallon nan. Za mu gwada muku matsalan shi da NATO. Za ku ga wani hoto ne, wannan hoton da kuka gani, to inda Russia yake kenan. Kun ga mun draw muku line, wani blue line. To in kuka duba ta daman blue line na, kun ga Russia inda kasan yake kenan. To ina NATO suke? Wannan ƙasashe NATO inda yake alliance ne, ƙungiya ne da garuruwan duniya suka zo together suka yi wani alkawali. To ina suka zuba sojojinsu? Wani garuka ne suke cikin NATO wanda Russia ce wai suna masa musu? Mu koma kan screen nan mu duba wannan garuruwan nan. As of year 2020, muna duba map nan, map NATO ke ga inda kuka gan dark blues nan, to garuruwan NATO kenan. Muka koma kan previous map nan, mun gan inda Russia take. Ga inda Russia yake, mun draw muku line. To muka kunna muku inda NATO yake, kun gan blue lines nan duka, inda blue maps nan, garuruwan NATO kenan. In ji Russia ta ce wai suna zuwa kusa da ita too much, ya kamata a koma baya. Yana cikin demanding da shi Vladimir Putin yake make, ya ce wai NATO su koma baya. How far back? Wai yana son su koma baya pre-1997, a koma baya. Bi mana muka je pre-1997, muka gwada muku wannan map nan, mu cire current wato picture NATO inda suke yanzu nan. Muka cire wannan 1990 ke kuke kallon nan. Kuka duba kusan da border Russia, garukan NATO ba su da yawa wannan lokaci 1990 ke ga. Kun ga United States bold, gashi na inda kuka gan dark blue nan duka garuruwan NATO kenan. To ya ce wai a koma pre-1997. Wanga map 1999 kenan. Again, mu je mu duba na 2020.
Ga inda Russia take, ga mapin wato let's go back to the map. Let's go back to the map. Ba mu neman Putin yanzu nan. We don't want Putin on the screen. Muna duba 1990. Very good. Mu duba 2020. Ga mapin 2020 nan. Kun ga yanda aka cika ta bakin kofan Russia. Nan ya ce wai an zo an a cire garuruwan na wurin, sun zo too, too far to their border, shi yasa ba su feel safe. Amma me yake nufin ya fari haka nan? Su wani garuruwan da yake son a fidda su cikin alliance nan? Domin again, in muka duba 1990, a ba mu map 1999 kuma 1990 ke ga, a ba mu 99, mu duba 1999, kun gan ba da yawa wurin nan, amma ga garuruwan da suka zo suka karu wurin nan between 1999 and 2020. Mun gan ga sunan ta wannan border shi nan, ga sunan in light blue. Wannan duka ya ce wai yana threaten peace in the security na Russia. Ya ce wai bai so wannan. To NATO kuma suka ce bai da right ya gwada musu abin da za su yi cikin wannan alliance nan. To shi kuma ya ga wani loophole, akwai wani anya ne da yake ya gani da ya fi ciki yake wannan yaƙin nan. Mun yi bayanin wannan. In muka zo down, mu zo down gwada muna wannan map da kuke kallon ga yanzu. Wannan garuruwan wato Soviet Union kenan, zamanin da Russia suke da wani ƙungiya, wani garuruwa da daman da yake sun tattaru suka zo suka make up wannan wato Soviet Union nan. Kuna kallo wannan map nan on your screen. To wannan garuruwan kuma an muka duba misali number 3, number 3 she mu ce no, number 2, number 2 na Ukraine kenan. To wannan wurin nan kun ga yana da matsala da Ukraine, domin muka duba ta wuraren number 8, 10, an line wurin na up. NATO, a gwada muna wannan mapin nan inda yake fadan. Gashi nan, mu duba 1999, kun ga yanda wannan wurin nan ya fara zama blue. Let's go back to 20, to 1990, 1990 empty. 2020 wurin ya zama solid blue. To an draw line. Yanzu ga wato Ukraine. In aka gama da Ukraine, aka karɓi wannan wurin nan, ya saura Belarus. Belarus kawai zai sauro between shi da Latvia da su sauran garuruwan nan. Ya ce wai ya kawo musu matsala daga Russia. NATO ya zo ya konan su ta wannan wurin nan. In wani yaki ya tashi, ba su da space, ba su da space. To shi kuma ya ce wai a cire wannan garuruwan nan, a koma back to 19 nine, between, before 1997, a koma back to wannan area na. An ya samu demand shi, jama'a, ga abin da ya sa wannan demanding bai work, abin da ya sa NATO ba su accept. According to wato investigation Kibla FM, shi wannan Putin yana so a cire Albania, a cire Bulgaria, Croatia, Czech Republic, Estonia, Hungary, Latvia, Lithuania, Montenegro, North Macedonia, wato Poland, ga sunan shi Romania, Slovakia, Slovenia. Yana so a cire wanga garuruwan nan duka cikin NATO, domin ya ce wai a koma back to pre 1997. In muka duba nan kuma, Albania sun shiga NATO 2009, Bulgaria 2004, Croatia 2009, wato Czechia 1999, Estonia 2004, Hungary 1999, Latvia 2004, Lithuania 2004, Montenegro 2017, North Macedonia, wato Macedonia 2020, Poland 1999, Romania 2004, Slovakia 2004, Slovenia ga sunan nan kuma 2004. Dukkan sun ga wai a cire su kenan. Abin da yake demand kenan. Nan expert suka ce wai ba kan da za yi wato NATO su yarda da wannan condition. Yana cikin abin da shi Putin ya faɗi. Banda ya ce wai kar a bari Ukraine ta shiga cikin wannan ƙungiyar nan, ya kuma ce a koma back to pre-1997. To yanzu Ukraine ba member NATO ba ne. Ukraine ba ta cikin NATO. Shi yasa yanzu da ya shiga wurin nan yana yi abin da ya ga dama. Amma in Ukraine ta zo ta shiga cikin NATO, yanzu ga ya kawo musu matsala, domin cikin wannan ƙungiyar NATO nan an ce wa in ka taba gari ɗaya, sauran duka sun hada baki su yake ka. To nan shi kuma ya san kamar in ta shiga cikin Ukraine, Ya gama da damun su kenan, shi yasa yake yakan su tun yanzu, in ji shi. An ba shi wani interview couple of years ago, shi Putin ke cewa kaman kuna so mu zauna ya so Ukraine ta shiga cikin NATO sannan mu je mu yaki da NATO? Kuna expect wai kuna so mu je mu tashi mu ce za mu yake NATO ne? Tambaya yake yi. Ya ce to tun da ba wannan ake fata ba, yaƙin ga zai yi, domin in Ukraine ta shiga cikin wannan NATO nan, ba abin da zai yi kuma, ba abin da zai yi, domin in ya attacking su lokacin nan duka an zo mishi da yaki. To nan shi kuma bai so irin wannan fada, shi yasa yake cewa kaman, do you expect Russia to go to war with NATO? Tambaya yake yi nan, ya gwada maka kaman bai so irin wannan yaƙin nan, domin NATO nan gaskiya manyan garuruwan duniya suka zo suka team up suka kafa wannan ƙungiya na NATO nan. Amma wannan shani batun border nan kuma ba shi kawai ne matsalan ba. Shi Putin kuma mutum ne da yake da KGB agent ne, yana cikin waɗanda yake suna aiki ta kasa ma wannan kasan Russia na, kamar yadda ake da su FBI da sauransu. Shi kuma na cikin KGB. To ya san ababai da dama game da irin wannan a doki ƙarfi da ai wasu abubuwan. Wasu suka ce wai wannan abin da yake yin ya ka tashi hankali. Wasu expert suka ce wa abin da yake yin ga, mu koma kan map nan, mu koma kan map nan. In muka duba da yadda ya ce wai a cire wa'annan garuruwan na cikin NATO, ga inda Russia yake, kuma in ka duba inda garuruwan ke shigowa, yana gan kamar wannan garuruwan na yaran shi ne, shi ya kamata ya control wannan garuruwan. Don muka duba misali nan a gari kaman Estonia, muka duba kaman Lithuania da Latvia, da nan suna cikin ƙungiyar wato Soviet Union, inda su Russian ke da ƙarfi suke control. 1991 da aka break abin nan suka samu independence, amma ya ki bari su samu independence. Ya ce wai Russia ba su yadda wato su je su join NATO nan. Amma shai ya manta in the year 1999 shi da kanshi Russia sun yadda, ya sign takarda kaman kowane garin da ke wannan guwan nan yana da dama ya shiga ƙungiyar da ta ga dama. Shi Putin ya sign, Russia sun sign. To bayan wannan na aka samu wani gari kaman a mudoke shi Estonia ta shiga 2004, aka zo aka samu kuma wato Latvia ta shiga 2004, aka zo aka samu wato Lithuania ta shiga 2004. Wannan lokacin duka bai yi zafi ba. Amma shanin Ukraine nan, 2014 shi Putin yana da wato wasu waɗanda abokanan da suke mulki cikin Ukraine nan. To wannan abokanan shi aka kada su, aka fi da su cikin mulki. Da aka fi da shi cikin mulki, aka fi da wannan abokanan, new government da suka zo Ukraine nan, shi su suka sa cikin dokansu kaman number one priority su in terms of the security shine suna son su shiga NATO. Amma farkon nan ba su sa wannan abin ba. To da suka saka wannan abin, shegan kaman waɗanda suke Ukraine na yanzu ba abokanan shi ba ne, ya kamata ya yake su domin ya stop wannan Ukraine from joining NATO. Kuma NATO kuma kafin ka shigo kuma ana son ganin ka akwai kwanciyar hankali. To shi kuma yana so, yana gan kamar ya kamata ya kawo rigima wurin nan, in ji expert. In ya kawo rigima wurin nan, an ki karɓan su su shiga NATO nan. Da NATO kuma sun ce yana cikin wato timeline su kaman wata rana sun ba Ukraine opportunity ta shigo cikin NATO. Russia kuma ta ce kaman wannan ranan nan ba za ta zauna ta yi kallo ba, sai da a yaki ko ta yaki Ukraine. To amma waɗanda suka tun shigan kamar Estonia, kamar Latvia, kamar Lithuania, me yasa bai taba su? Abin da yasa bai taba su, sun tun sun shiga cikin NATO. In ya taba cikin su ɗaya, an yi yaƙin duniya kenan, world war kenan. Ya sani shi kuma bai yi wannan yaƙin, bai so wannan yaƙin, bai yawa. To nan su Ukraine da sauransu da suka sauran suka ce kamar wannan na nuna kamar NATO na ya zama dole su shiga ciki, domin in ba sun shiga ciki ba, Russia bai ba su dama su feel free su yi rayuwarsu cikin wannan kasan, tunda waɗanda suka tun shigan Russia bai zai taba su, ba su zuwa yaki da su, amma waɗanda ba su shigan ba, ga abin da suke musu.
Nan yana cikin dalilin abin da ya sa Ukraine suka ce dole sun shiga NATO kenan. Shi kuma tashin hankali ne, wai ba su bacci daga Russia domin yadda NATO ke masowa ba su yawa, wai yana son su masa baya. To NATO kuma ba kan da za yi su masa baya. In kuma ya use ƙarfi ya masa da su baya kuma ni world war kenan, ya kawo yaki, ya kawo yaki. Domin garuruwan da ya ce a koma wato pre-1997, wannan garuruwan duka suna cikin NATO yanzu, suna cikin NATO, kamar da na baku misali su Albania, Bulgaria, Croatia, Czech Republic, Estonia, Hungary, Latvia, Lithuania, Montenegro, North Macedonia, Poland, Romania, Slovakia, Slovenia, suna wurin nan. Shi kuma wa cire su. To yanzu da aka ci cire su, ya taba cikin su ɗaya ko dai bai tabawa? Shin yaƙin da yake yin daga Ukraine nan ya saura wurin nan ko dai ya get tempted ya spread? Wasu suka ce wai ya kamata a mai da hankali kan abin da Putin ke yi. Suka kawo misali, suka ce wai Nazi Germany, abin da ya kawo yaki cikin Europe da kuma duniya shine wani kasa ne ta tashi ta shiga wani kasa daban. Wannan kasan kuma ita ne Germany, ta shiga Poland, ta je ta yanke wuri, ta kare kan kasanta. Wurin nan da expert suka ce ya kawo matsala aka shiga yaki na duniya na biyun da aka yi. To yanzu kuma tun wannan lokaci yaki na biyun da aka yi duniya, ba taba samun wani gari cikin wato Europe da ya tashi ya break border wani ya shiga da wannan yaki full scale invasion ba, she wannan lokacin ga Russia ta yi wannan abin. Expert suka ce wai wannan alama ne kaman based on the map nan, a inda Russia ta continue za ta move, domin in muka duba kan map da kuke kallon ga Ukraine nan, in Russia ba ta saya Ukraine ba, bi mana wani garin da za ta taba wannan gonan duka garin NATO ne. Muka duba wurin duka, gashi nan blue blue areas na duka NATO ne. Ga Russia nan, a bamu mapin inda muka draw line inda Russia take, ya so mutane a gan wannan mapin nan. Gashi na kun ga line da muka draw muku, blue line nan ta agun shi Russia kenan. To ka duba outside wannan blue line nan, garin da ba ta cikin NATO ta saman na ita ne Belarus, ita da Russia kuma abokanan ne, amma sauran garuruwan duka ana shige NATO. Inda bai saya daga Ukraine ba, in ya use force ya karɓi wani gari daban, bi mana ya taba wannan territory na wato NATO. Mu koma back to wannan wato mapin NATO nan a 2020, ya taba cikin garuruwan ga guda ɗaya, gashi nan, domin banda Ukraine wurin nan, Belarus ba ta cikin NATO, amma ga su Latvia da Estonia suna wuri. Ba wani gari kuma da zai shiga without going through wato NATO territory. Ya kamata bi cikin ƙasar NATO. To shi kuma ya ce a masa da abin nan to 1997, prior to 1997. Bi ma'anan dai ba yadda ba, ya use force ya shiga wurin nan. To in ya shiga wurin nan, NATO sun activate Article 5. Article 5, wani alkawalin da suka yi ma juna, suka ce wai in ka taba cikin su ɗaya, to duka garuruwan da ke cikin NATO za su zo maka garinka da yaki. Jana na alkawali sun rubuta sun aji. Shekaran jiya kuma President Joe Biden ya repeat, ya ce yana son Putin da Russia su sani kamar shi da NATO sun defend every inch of NATO territory. Kasan NATO ko one inch sun defend. To yanzu ne in shi kuma Putin ya shiga Russia nan, shin me zai yi? Ya shiga Ukraine, me zai yi wurin? To nan wasu suka ce, experts suka ce yana so ya kafa wani governmentin da yake za su koma su cire wannan doka da Ukraine ta sa cikin constitution ta, dokan kasan suka rubuta 2014, tun da aka overthrow pro-Moscow regime daga Ukraine, suka sa cikin garinsu, dokan kasansu, alkawali kamar sun shiga NATO domin su samu kwanciyar hankali. To yanzu da ya shiga da sojojin shi daga Ukraine, Experts suka ce, inji experts nan, wa abin da zai yi ne, zai kafa wani government wurin nan. Wannan government za su shiga cikin wannan constitution nan, su cire wannan dokan nan, su cire wannan alkawalin cewa suna son su shiga NATO nan, su cire shi wurin nan, sannan ya bari sojojin shi su koma gida. A abin da zai yi ƙoƙari yin kenan. Amma wasu kuma waɗanda yake sun study wannan conflict suka ce wai bai hold. In ka duba kashe-kashen da ake yi daga Ukraine, wai ba kan da za a yi mutanen Ukraine, Putin ya zo aje musu wani government, shi ya zauna Moscow yana control shi, yana control wannan government nan. Wai definitely war ne da yake ya zama wani kamar wan daji, sun shiga cikin daji suna bari na kasan nan, ba za su yarda ba. Abinda Putin yake nema kenan. Amma NATO akwai kuma wani abin da yake ya so ya kawo musu gadama. Yanzu za mu shiga wannan ɓangare nan. Ina ce in a moment za mu shiga mu fita kan map nan. Ga na 1990, mu fita kan map nan, ga shi 1999. Wanda kuke kallo kuma kuke saurara on Cable FM, kun ya ku compare map nan, kun gane yadda NATO take masowa, inda Russia ta ce wai an maso kusa ƙwarai. Muka je kuma kasa nan, ga garuruwan USSR. To NATO yanzu ga tana zuwa, inda take zuwa nan kuma tana build wani wall ne. To wannan wall nan ta sama muka duba ta wurin wato 8, 10 and ga 15, wannan wuraren nan. In kana zuwa kasa, number 3 nan Belarus kenan. Amma ka fi da Belarus wurin nan, in Ukraine ta shiga, to an kulle Russia wurin kenan. Banda Belarus ba ta da access da za ta shiga wannan wurin. Kuma ga matsalan kuma wato Belarus kuma, an kuka duba kan map nan da kyau, number 3, kun ga number 3, 10, Belarus ba ta da ruwa wurin nan, ba ruwa, ba ruwa wurin nan. Shi yasa in wani abu ya tashi yana ma Russia wuya su shiga wannan gona, don ka fita number 3 ka shiga number 8 NATO, 10 NATO za ka kenan. Amma number 3 nan sun maintain wurin nan su da wato Belarus suna da alliance wurin nan. Number 2 Ukraine kenan. Kuka duba kasa, ga ruwa wurin nan. To wannan wurin duka suna son su hana, domin suna gan kaman wato number 3 da 2, in aka karɓi number 2 nan, an kona an sa number 3 nan tsakiya. Number 3 kuma abokin Russia ne. Aka karɓi number 2, kun ga number 8 ta zama NATO, ga number 2 kuma NATO. Yanzu number 3 nan abokin Russia, Belarus tana tsakiya, sandwich. In wani abu ne za a gama da ita ne. Ta Russia ba ta samun kwanciyar hankali, tana so wannan line nan ta shiga tsakiya, ya so NATO da ke saman nan su stay wurin nan tana watching ta, kasan nan kuma su stay wurin, amma bai son a ƙwace number 2 nan. Critical, critical, bai so a ƙwace wannan. To in muka zo kasa kuma nan a Russia, a bamu wannan screening nan in a moment. Ina ce mun gan Russia inda take yanzu nan. To very good. Abinda muke kallo kan screen yanzu, wannan Nord Stream, wani wato gas, Russia da Germany sun sign wani agreement, za su sayar gas su ba Germany. Germany tana buƙata gas daga wurin Russia. To Russia kuma ta alkawali za ta zo da wannan gasin nan, ta samu kuɗi da yawa. Amma da Russia da Germany suke sign wannan agreement ga na Nord Stream, ƙasar mu United States sun gama Germany, kar ku shiga wannan agreement nan. Domin according to estimate, wai Germany sun karɓi up to 80% gasin su from Russia. Nan United States da other NATO members suka ce in kuka yi haka nan, kun je at their mercy. Ya sa in wani abu ya tashi sun yi su ce sun rama muku da wato wannan gasin nan. To kuna kallon line nan, ga inda Russia take. In muka je sama, kun gan dotted line nan ya draw muku all the way to Germany, inda za a zo a kawo supply nan, inda zai biyo kenan. To gashi nan, bai bi cikin Ukraine ba, bai bi cikin Estonia ba, bai bi cikin Latvia ba, bai bi cikin Lithuania ba, ya bi cikin teku ne har ya kai Germany. Amma da ba haka abin yake ba. Da Russia da ta sayar da gas tana bin cikin kasan Ukraine, tana bin cikin kasan Ukraine, shi yasa sukan samun gadama.
Ukraine ta ce a biya ta fees, Russia kuma ta ce ta rage mata bashi, bata ita kuma bata biya discounted price for gas. Amma sha'ana nan sai Germany suka yi baki ɗaya business wise su da Russia kaman su build wannan line ga ka musu supply nan. To nan Ukraine ta ce ba mata adalci ba, an fidda ta cikin shani kenan, an fidda ita. Sai Germany suka buɗe wani fund, suka saka 1 billion wato dollars cikin su help Ukraine for wani difficulties, etc etc. Amma ƙasar mu USA muka ce abin nan bai dace su yi wannan wato business gaba, domin 80% is too much ka samu wurin Russia, sun using shi against you. Amma an sign wannan abin, yanzu za a zo a finalizing shi. To sakarin jiyan ga President Biden ya sanction wannan line ga da aka build from Russia to wato Germany. President Biden ya sanction wannan abin, shi ya zama ma Germany dole su kuma su zo su suka ce ba za su ci gaba da wannan business ba. Shi yasa wannan an kulle wannan anyan nan. Bayan da Putin ya je soma rigima da sojojin shi, sun kulle wannan line ga ba zuwa wannan anya kuma. Shi in the future sun buɗe kuma ko ba budewa, no one knows. Amma wannan yana cikin abin da NATO suka ce wai ya kamata su yi hattara in the future, ka su je su depend kan wannan gasin nan from Russia. In wani abu ne su bi da shi cikin ƙasashen NATO nan, ya so su use leverage against Russia. Aka bi da shi cikin ruwa kan ga she Russia su abuse sauran nan, domin ba su da wani business link da su kuma bai da ƙarfi. Amma inda an bi da shi cikin Estonia, an bi da shi cikin Ukraine, to ya zama musu difficult su zo suna irin wannan abin da suke yi. Yanzu gashi an fi da Ukraine cikin wannan equation nan, ya kawo matsala sosai a wurin nan. To yanzu wannan Nord Stream nan a wurin nan kuma ya zamo business ne, billions of dollars benefit for Germany and Russia. Amma Germany da pressure ya mata yawa, ita kuma ta join abin da President Biden ya yi, ta cut off wannan wato alkawalin da ta yi da Russia, ta ce ba za ta ci gaba da wannan wato business nan kuma ba. Sa'an nan kuma shi Vladimir Putin, yanzu kuma President Biden da United States wai zuwa ranar by the end of this weekend ga suna prepare su sanction shi da kanshi personally. Za a sanction shi yanzu ga, don an sanction manya-manyan banks daga Russia, amma yanzu za su implement sanction against him individually, wanda kuma zai kawo wuya cikin Russia. Yanzu na economy su ya soma yana fall. Gashi Putin ya gama mutane, business mutane cikin Russia, wasu yi su yi hatara kuma kar su yi fushi, amma ya gan kamar za su ji jiki ƙwarai, kuɗaɗen su ya ragu in value, businesses ya je kasa. Amma wasu masu ido su ba shi haɗin kai su yake Ukraine, su hana ta shiga NATO. Amma yan business people nan kuma, for how long za su samu haƙuri su ba shi dama yana yaƙin nan? Domin abin da ke cikin ne, in suka fi da supportin su, to an zo massive protest cikin Russia wanda ya force Putin ya kawo sojojin nan back home. Amma as of now, Putin ya gama mutanen Russia waɗanda suka fito bakin anya suna protest, wa duk wanda aka kama ka ya kulle ka for a long time, ya baka kuma permanent record. Duk da haka na an samu wasu, musamman mata, mata cin Russia, wanda yake sun fito suka kiya, suka ce ba za su yarda da wannan yaƙin da yake yi ba. Suka ce wa mutanen Ukraine brothers su ne, yan wayen su ne, ba su so wannan yaki. Amma Putin kuma wasu suka ce wai yana so ya redraw the map of the Soviet Union, USSR, wai yana so ya build wannan kasan nan back. Don muka duba nan ga inda Russia take, inda Russia take kida. Muka zo nan ga inda Soviet Union take, number one da kuka gani nan da aka rubuta ɗaya, number one on the map, Russia kenan, babban kasa ne. Ga sauran na wurin nan 2, 3, 10, 8, ga sunan 14, 5. Wannan wuraren duka sun gudu sun fita shanin Russia, suna shigowa cikin NATO. Shi kuma na gan kamar da jiya kannin shi ne ƙanana, ya suke gudu suke bar su suke shiga NATO? Wannan garuruwan kuma suka ce wai in ba sun shiga NATO ba, ya mai da su yara ƙanana, alhali su kuma kasan kansu ne, ya kamata su determine their own destiny. Wai abin da yasa suke shiga NATO kenan, ba su yarda da Russia ba, domin Russia suna da very unpredictable according to wannan garuruwan nan. Sai sa suka shiga NATO, su Estonia, su Latvia, su Lithuania, ga suna wurin nan. Suka ce we're not going back, ba kan da za yi su fita cikin NATO nan. Shi kuma ya ce wai a koma pre-1997. Yanzu me Putin zai yi? Me zai yi daga Ukraine na? Ya look obvious as of now kamar Putin yana so ya kafa gwamnatin shi da kanshi wurin nan, ya so su control affairs daga wato Ukraine, ya stop su kuma from joining NATO. Qibla FM muna on top of wannan abin da ke faruwa wurin nan. As it developed, mu muka alkawali mun zo muna kawo muku update nan, muna explain muku kuma key development da ke faruwa wato daga wato Ukraine, abin da ke faruwa wurin nan, domin yanzu ga Russia ta shiga deep into Ukraine capital, babban kasa Kiev, cikin Kiev, cikin Ukraine. Russia tana son ta capture wurin nan, wurin kuma gwamnatin Ukraine take. In ta karɓi wannan wurin nan Russia, to ana gan kamar za ta kafa sabon gwamnati wurin nan wanda za ta shiga ta janye wannan tsohon dokan da suka kafa cewa sun shiga cikin NATO nan. In an kare kuma, expert suka ce wa Putin ya zo na wurin nan for a little while, sannan ya decide ya withdraw, ko bai samu wannan, amma ya komo gida based on sanctions da yake ana level against Russia. Suna na Fuad Umar. Until the next one, and I hope you have a good day. Good night.